A danna subscribing kuma a danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Hello.
Rike al'ada, ‘yar uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada, ‘yar uwa, riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa. Rike al'ada ɗan uwa, riƙe al'ada, riƙe al'ada ɗan uwa, riƙe al'adar Hausa.
Sada ƙaunar ki a rai su suka dame ni, na matso sai ki matso, kar da ki kore ni. Mace ‘yar Hausa Fulani ja nake nuni.
Bai Allah, ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Yara na?
Lokaci.
Daga ina?
Na fito unguwa ne.
Anguwa cikin daji, bai Allah. Ke kaɗai ko tsoro ba kya ji? Ni ma fa kin gani. Ni kana da nake kiwon shanaye. A tsorace nake yi. Saboda yanzu duniya ta lalace.
Zan ɗan je nan ne.
Nan ina?
Nan dan je.
To bai Allah. Nan bai da suna ne. Ni fa gaskiya na ganki na ɗasa. San ki nake. Na rantse da Allah. Ni idan ma kika ce a ɗaura aure a cikin dajin nan, ai sai shana su zama waliyanmu. A ɗaura mana aure kawai.
Kai, ni da aka ce kana so, ni fa matan aure ce fa.
Mata aure?
Eh.
Ma daidai na aka rubuta.
Amma anya ka san mutuncin aure kuwa?
Ni kuwa san mutuncin aure tunda ina da mata. Yara na bakwai. Nan duniya ne ni da ke gani.
Ina da fa miji fa da kuma yara na.
To miji, kin gwashi a baya ne kuna yawo? Ko me dai muka aikata a dajin nan? In ba zai sani ba.
Amma kuma Allah na kallon mu ko?
Eh to. In akwai istighfari. Sai mu istighfari. Bai Allah.
Gaskiya ba dan iya ba.
Saboda me?
Ba zan iya ba ni gaskiya ba kan ba ni.
Kamar ya? Ke. To ko ki amince da ni ko miki fyaɗe. A dajin nan. Na rantse da Allah.
Ni ɗin?
Ke. Ke wace ce? Wace ce ke? Eh? Za ki amince koko?
Al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada, mu bi al'ada ‘yan uwa, mu riƙe al'adar Hausa.
Zuciya ta wadda ke za ta yi annuri, haɗuwa ta mu da ke na ga da alkhairi. Ki amince mu yi auren mu akan tsari, ni da ke babu sake, mai riƙe al'adar Hausa.
Rike al'ada ‘yan uwa, mu bi al'ada.
Wa zai haƙura?
Dan Allah.
Allah kyauta. Babu magana haƙuri.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ƙarya ne. Babu haƙuri tsakanin. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma kowa barka da Juma'a, masoyan mu na nesa da na kusa, na cikin ƙasa da na wajen ƙasa. Kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wato na gargajiya ingantattu masu kyau, wa'inda ba ma yarda mu tallan su sai mun tabbatar da ingancin su ko mun tabbatar suna amfani sosai. A yau ma mun zo muku da wani ingantaccen magani wanda ya shafi ɓangaren sanyi, wato da ake ce ma infection, mai fitar da farin ruwa kenan, ko kuma sanyi mai sa ƙurajen gaba, ko kuma sanyi mai sa ciwon jiki. Wannan kenan. Idan kana da buƙata, wannan ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu magunguna da suka shafi ɓangaren na gari wanda za ka yi amfani da shi da Lipton. Sa'annan kuma wannan shi kuma magani ne wanda ya shafi ɓangaren basir, basir mai tsiro ko basir mai sa zafin ciki ko basir mai abin da ya shafi ɓangaren basir wato mai ƙarfi wanda ya ci jikin mutum. Da izinin Allah idan ka yi amfani da wannan, shi ma ba shi kaɗai muke badawa ba, muna haɗa da wasu sauran magunguna wa'inda za ka haɗa ka yi amfani da su, in Allah da kuma za a samu nasara, za a ji daɗin jiki da yardar Allah. Sa'annan wannan shi kuma ɓangare ne wanda ya shafi ɓangaren iyali, in ce ƙarfin maza. Ana kiran shi 99 Rocket, sannan akwai AK99 Rocket, sannan akwai 99 Bullet da makamantan haka. In dai ɓangaren ƙarfin maza ne, shi ma idan ka zo ka tuntuɓe mu, da izinin Allah an riga an gama. Ban ƙanƙancewa gaba, ko kuma mutum bai jin sha'awa, ko kuma gabaki ɗaya idan ka je ga iyalinka baka releasing, baka daɗewa za ka releasing, So duk ɓangaren da ya shafi wa'innan ɓangaren ƙarfin maza, su ma in Allah ya yarda idan aka tuntuɓe mu muna da su. Sannan wannan magani ne shi ma na sanyi, ƙwayoyi ne a ciki. A sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura jiki shi ne wannan. Da izinin Allah shi ma idan ka yi amfani da shi, sanyi wanda ya shafi wanda yake kumbura mutum kaga ya hura shi. So a ci gaba da bibiyar mu a shafukan mu na YouTube da Facebook, da yardar Allah za a ci gaba da samun wato bayanai na ɓangaren magunguna, sannan kuma da samun nishaɗi ta ɓangaren abubuwan da muke yi da izinin Allah. Ga dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka a duk inda kake, duk ƙasar da kake ko kuma jihar da kake a cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya, in Allah ya yarda za a aika maka magani idan ka kira a duk inda kake.